Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 29 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 23 ga watan 12, shekara ta 2022. Huɗubar mu za ta mana magana ne akan haƙoƙin mabiya akan shugaba. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina mai neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafararsa. Ina neman tsaron Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukan wanda Allah ya shirya babu mai ɓatar da shi, wanda Allah ya ɓatar babu mai shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna shaidawa manzansa ne, bawansa ne, badaɗayinsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya kalifantar da mu a doron ƙasa, sa'annan ba wani abu ya sa ya kalifantar da mu ba face don mu bauta masa. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana wasu tsare-tsare wanda yake son mu ba a doron ƙasa, wanda yana daga cikin waɗannan tsare-tsare akwai shugabanci. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, tuna yayin da Ubangijinka yake cewa da mala'iku, lallai ni zan sanya khalifa a doron ƙasar nan. Da haka sai mala'iku suke cewa, da Ubangiji, yanzu za ka sanya wanda zai zama tobe barna a doron ƙasar nan, wanda zai rinka zub da jini, alhali mu muna masu tasbihi gare ka kuma muna masu tsarkake ka? Sai Allah subhanahu ta'ala yake ce da su, lallai ni na san abin da ba ku sani ba. Da faɗin Allah subhanahu ta'ala yake cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan da shugabanni daga cikin ku, shugabanni na addini da kuma shugabanni na mulki, wanda Allah subhanahu ta'ala ya kawo da'a gare shi kai tsaye ne mutlaki ba kaidi, za ka rufe ido ne 100% ka ba Allah subhanahu ta'ala. Sa'annan haka nan manzon Allah shi ma za ka rufe ido ne 100% ka bi shi. To wajen bin shugabanni sai Allah subhanahu ta'ala ya gwama da'ansu ba mutlaki ba ne, sai ya gwama shi da da'a ga Allah da manzansa. Wato in ya yi daidai da da'a ga Allah da manzansa, to abu shugabanni. Amma in bai yi daidai ba, ya ci karo da na Allah da manzansa, to nan ba za a musu da'a ba. Dan haka lallai Allah subhanahu ta'ala yake cewa, ci gaba da aya yake cewa, idan kun yi saɓani cikin kowane irin abu ne, to lallai a koma da wannan abin zuwa ga littafin Allah da littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa idan kun kasance kun yi imani da Allah da ran tashin alkiyama, shine za ku yi haka. Rashin yin haka kaga yana nuna alama ne na mutum kamar bai imani da Allah da ran tashin alkiyama. Da haka duk rikicin da za a kai a dawo, to littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake komawa da wannan al'amari a samu mafita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan mai da al'amura ɗin ga littafin Allah da manzansa, to wannan shi ya fi zama towa alkhairi gare ku, kuma shi ya fi kyakkyawan makoma. Hakika Mai shar'antawa cikin tausayawansa ya sanya ma wato bayi mabiya wasu haƙoƙi wanda ya daura su akan shugabansu, waɗanda suke wajibi ne wannan shugaba ya sauke su, ya ba su wannan haƙƙi. Allah subhanahu ta'ala yake cewa lallai Allah subhanahu ta'ala yana umurtan ku da ku zamanto masu ba da amanoni zuwa ga masu ita, kuma sannan idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku zamanto masu hukunci da adalci. Sannan da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi a cikin hadisin da Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ruwaito daga manzon Allah, wanda Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi wajen ruwaito shi, yake cewa dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku game da kiwon da aka ba ku. Manzon Allah ya ce shugaba mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi game da wannan kiwo. Sannan mutum a cikin gidansa game da iyalansa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi game da wato wannan kiwo na iyalansa. Haka nan matan gida a cikin gidanta ita ma mai kiwo ce, kuma za a tambaye ta game da wannan kiwo. Sannan mai aiki ƙarƙashin mai gida ko wani wanda yake da shugaba yake aiki ƙarƙashin shi, to shi ma lallai akan wannan dukiya ko wannan aiki da aka bashi na mai gidansa, shi ma mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi game da wannan kiwo. Don haka dai kowannen mu da muke gani, kowa mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi gwargwadon kiwon da aka bashi. Sa'annan haƙiƙa lallai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai wato ƙara zaburar da mu game da yin da'a ga Allah subhanahu ta'ala wajen sauke haƙoƙin da ke kanmu. Ya kai ɗan uwa shugaba, ga wasu haƙoƙi nan wanda yake a dunkule wajibi ne ka yi ƙoƙari ka kiyaye su kuma ka sauke su wajen shugabancinka. Na farko, wajibi ne ka zamanto mai kiyaye wato manufofi na shari'a, abin da malamai suke cewa wato daruriyatul khams, wasu abubuwa wanda suke guda biyar wanda a lalurance ya kamata a ce an kiyaye ma mabiya waɗannan abu. Na farko shine addini. Wajibi ne ga kowane shugaba ya hararo cewa Allah ne ya halicce shi, kuma shi ya sa shi a doron ƙasar nan. Doron ƙasar nan nashi ne, kuma shi ya ga daman ya fifita shi ya ba shi mulkin. To kuma ya halitto dukkan halittu ne, musamman ɗan adam da aljani, domin su bauta masa. To tun da haka ne, wajibi ne akan shugaban nan kar ya ce ba ruwan shi da addini, wajibi ne kiyaye ma mutane addinin su. Wajibin shi ne, in kuma bai sauke ba, to in ya je lahira Allah zai tambaye shi, domin shi ne abu na farko na dukkan ma halitta kada da sauran mabiyan naka. A yau an waye gari za ka samu wasu daga cikin shugabannin su suke ɗaure ma masu ɓata addinin ne. Ma'ana, in ka ga wani kasungumin boka ya shahara yana ƙafafa, to yawanci masu mulkin suka ɗaure mai gindi, domin su suke zuwa wajen shi. To kaga a nan maimakon su ne masu kare addinin, a'a, su ne masu ɓatawa. Sannan na biyu, wajibi ne ya kiyaye musu rayukansu. Wannan matuƙar shugaba ya yi sakaci, ko kuma a'a da shi ma ake haɗa baki, saboda ƙila wani boka ya bashi wani sinadari cewa ai sai an zubar da jini kaza, kamar yadda wasu masu neman mulkin wasu suke yi, to ya sani wannan ba abin da zai zama to masa sai asara ranar tashin alkiyama. Wajibi ne shugaba ya iyayen da zai yi, sai dai in ya yi iyayen da zai yi ya ƙarar da ƙarfin shi, abin da ya ƙarfin shi, to wannan sai Allah ya masa gudu. Amma haka kawai ya sakaci, ko kuma da shi ma aka haɗa baki Ake kashe bayan Allah, wallahi ya sani ba zai sha baran tashin alkiyama. Wajibi ne ya kiyaye ma mabiyansa rayukansu. Sa'annan hankula, wajibi ne shugaba ya kiyaye hankulan al'ummarsa, domin bambancin ɗan adam da dabba ai hankali ne. Shi yasa ba a ɗaura ma dabbobi wato nauyi na shari'a a kansu ba, ba alƙalamin rubutu na lada ko zunubi a kansu ba, saboda ba su da hankali. To ɗan adam, daga lokacin da aka ce maka ɗan adam an rusa tunaninsu, ba su da hankali, matasa, to shi kenan ba al'umma. Nan gaba kawai ka ce wannan al'umma ta rushe. Yau mu duba yadda matasanmu ake amfani da su wajen wani don ya biya buƙatarsa, shi zai siyo musu ma kayan maye. Ka duba yadda za ka rinka jin rahoto na cewa an kama abubuwa na ta'amali na ƙwayoyi, ka ji an ce na biliyoyin naira a wata. Ka rinka sauraron yadda za ka rinka ganin irin wannan, ba ƙaramin musiba ba ne. Daga lokacin da aka ce maka matasa sun kare cikin shaye-shaye, to ba matasa. Kuma wannan ba zai baka ba sai in ka je wuraren da ake tarbiyyantar da wanda suka faɗa irin wannan. Akwai wanda muka yi aiki a kansu kusan wata 6 misali, zallan masu shaye-shaye. Abin sai ya baka tausayi in kana jin abubuwan da ke kawo yadda suke fama da abin nan. Kuma iyaye suna da gudunmawa sosai. Wani kaga yanayin yadda yake zama da iyalin shi, shi yake bayuwa zuwa ga yaran ya yaro ko yaran su fada cikin shaye-shaye, ko ya saki uwar, ita matan gidan kuma ga sunan abubuwa da dama. Yanzu malam ya gama magana akan haƙoƙin mata akan mazajensu, to haka haƙoƙin mazan ma akan matayensu. Waɗannan abubuwan har yanzu muna da matsala a kansu, kuma ba a damu a gano kowa ya san haƙƙin shi ba. To shi yasa kullum yaranka wannan zamantakewar da za ku shi yake bayuwa zuwa ga cin nasararsu ko rashin cin nasararsu. Gaskiya yan uwa, ya kamata sai mun koma wallahi mun lalo daga farko, domin yau ga shi za ka samu ba matan aure ba a gidaje, ba kuma ƴan mata ba, ya wuce ma wai maza wannan shaye-shayen. To Allah ya shirya da mu. Sa'annan wajibi ne shugaba ya kiyaye ma mabiyansa dukiyoyinsu. Duk wajen da dukiyarsa yake, ya kamata ya zamanto ya iya ƙoƙarin shi wajen ya kare musu dukiyarsu, wajen jawo musu abin da zai amfana da dukiyar, kuma da tunkuɗe masa abin da zai cutar da dukiya. Haka nan mutuncinsu. Yau mu duba yadda zinace-zinace da fyaɗe suka yawaita a cikin al'umma. Wasu shugabannin su suke ɓata ma wasu yaran. Sai ka ji an ce yarinya ɗar ƙarama, ka ga a ce ai ba hotel ɗin da bata sani ba, kuma ba mai talaka bai da kuɗin da zai je irin wannan wajen. Za ka samu yawanci masu hannu da shuni da shugabanni su suke kai su, su aje su. Wasu yaran ka ji an ce suna makaranta, amma ba makarantar suke ba. Ya iyaye sun ɗauka suna makaranta, amma suna can wani hotel ɗin. Haka a cikin anguwannin talakawan ma, ka duba da daddare ka rinka bi kwararo kwararo, haka za ka rinka ganin irin waɗannan abubuwan na baƙin ciki, kuma ba wani mataki da ake ɗauka. Wanda ya taso zai ɗan yi magana, za ka ga a sa mai, in ba a yi sa'a ba, kila akwai wanda yake ƙoƙarin ya ɓata wannan, da shi za a je a haɗa baki a zo a cima wannan mutunci. To don haka wajibi ne shugaba ya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar, wanda aƙalla komin abin da mutum ya iya ƙoƙarin shi sai abin da ya ƙarfin shi. Na biyu, wajibi ne shugaba ya zama mai adalci tsakanin bayinsa, a tsakanin wato wanda yake jagoranta, wanda yake shugabanta. Adalci kowanne me adalci? Ka sanya abu a mazauninsa shi ne adalci. Kowanne a bashi haƙƙin shi gwargwadon yadda ya kamata a doka ya zama to wannan haƙƙi nashi ne. Cire wannan shi ne zalunci. Sannan shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutane, wato nau'in mutane guda bakwai da za su shiga inuwa al'arshi a ran tashin alkiyama, ranar da babu wani inuwa sai na al'arshi. A cikinsu akwai shugaba mai adalci. In dai adalci, to shi kenan ran tashin alkiyama duk wahalar da ake sha yana inuwa ban jiki. Kuma Yana daga cikin haƙƙoƙin mabiya akan shugaba, wajibi ne kare zama to mai ha'intar su. Domin bai kamata shugaba ya zama to mai ha'intar mabiyansa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da mu gaya tsawatarwa akan mutum ya ha'inci wanda suke ƙarƙashin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa wanda Allah zai shugabantar da shi wani shugabanci ya samu ya mutu, ranar da zai mutu alhali ta riske shi wannan mutuwa yana mai ha'intar mabiyansa, face Allah ya haramta masa shiga aljanna. Da haka ne yanzu satan amsa ɗaya zan baka: in dai ka san kana mai ha'intar al'ummanka, to kar ka yadda mutuwa ta riske ka. Kai iya ƙoƙarin da za ka gudu mata sai ranar da ka shirya. In ko baka shirya ba, to wallahi ka shirya ka gyara, shi ne kawai babban amsa. Don haka yana daga ciki haƙƙin shugabanni mabiya akan shugaba, ya kasance shugaban nan ya iya ƙoƙari wajen al'amarinsu, tunda Allah ya ɗaura mai, ya ɗauka nauyin. Yau mu duba ko a na wannan na bature, za ka ga ai ana rantsuwa cewa zan kare kaza, zan kare kaza, zan iya ƙoƙari wajen jawo musu amfani, zan yi iya ƙoƙari wajen tunkuɗe musu ɓarna da duk abin da zai cutar da su. To matuƙar shugaba bai iya ƙoƙarin shi ba, ya yi sakaci ko ya zauna shi yana shan daɗi ya bar talakawa, kuma ba wai an ce dole dan shugaba yana jin daɗi talaka ba zai sha wahala ba. Ko zamanin manzon Allah ko sauran abin nan, akwai wanda za ka samu shugaba dole gwargwadon abin da yake da shi na haƙƙin shi na halal zai ji daɗi, ba a hana shi ba. Haka kuma baka isa ka hana talauci ba, domin ba kai kake bayarwa ba. Amma in ya zama to dalilin ka kai ka sabbaba ta dalilin ayyukanka da gangan, ko kuma ya zama to wajen ɗaukan matakin ka ka nuna ba ruwana, kai dai tun da jiba ta tsallake kanka ta faɗa kan kowa, to wannan lalle mutum ba zai sha ba. Shi yasa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da haka, babu wani shugaba wanda za a shugabantar da shi wani al'amarin musulmai ya kasance bai yi wani ƙoƙari wajen al'amarin yau da kullum ɗinsu ba, kuma bai kasance mai musu nasiha ba, to ba ce in an zo za a shiga, mabiyan da za su shiga aljanna, ba zai shiga aljanna tare da su. Sannan yana daga ciki, shugaba wajibi ya zama to mai tausasa ma al'ummarsa, mai tausayin su, ba mai tsananta musu ba. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka saukar da fukafukan rahamanka ga wanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Ma'ana dukkan mabiyanka wajibi ne ka zama to mai tausaya musu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzon Allah ya faɗi a cikin wannan ɗakin nawa, yake cewa ya Allah, dukkan mutumin da Allah ka shugabantar da shi al'umma al'amarin wannan al'umman tawa, ya zamanto ya tsananta musu ba gaira ba dalili dan mugunta da san rai, Allah shi ma ka tsananta masa. Manzon Allah yake wannan addu'a. Sannan a ɗaya ɓangaren ya ce, ya Ubangiji, dukkan mutumin da ka shugabantar da shi al'amarin wannan al'umman tawa, ya sauƙaƙa musu, ya tausaya musu, Allah ka tausaya musu shi ma, ka tausaya masa shi ma. Sannan yana daga cikin haƙƙoƙinsa har ila yau ya zama to bai zalunce su gaba da dukiyarsa. Mu duba yawan da mutane ake wawuran dukiyar al'umma kamar ba gobe, kuma wawuran dukiyar ma wasu na hukunta, ya wawuri abin da ba zai iya cinyewa ba, kuma bai kwata-kwatan shi ya je gara ya zama to ya kai ma turawa su je can, in ya mutu shi kenan su cinye. Bai investing ɗin shi a ƙasan maballantana ko ta wani ko indirectly su talakawa su amfani da shi, ko kuma ya aje a gida ya riƙe. Kaga wannan ya zama mugunta. To wannan lalle ba ya sha ba ne, yana daga cikin abin da manzon Allah ya ce zai faru ba, ya ce talaka in an samu irin wannan ba tawaye zai yi haƙuri. In yayi haƙuri, sakamakon shi za su haɗu da manzon Allah a tafkin Alkausara. Shi ne sakamakon wanda ya haƙuri akan zaluncin wannan irin wawura. Shi kuma shugaban ba ya ci banza ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah da kanshi yake ma manzon Allah yake cewa manzon Allah bai kasance.
Ce wanda zai yi gululi ba. Gululi shi ne ɗiban dukiyar gwamnati mutum ya mai da shi nashi. Ya ce wanda ya yi gululi sai ya zo da wannan abu da tashi da kiyama. Har a wani hadisi manzo Allah ya ce ko saniya ne haka mutum da kinkimo saniya a wurin shi tana ƙara, in bai ƙara haka ko ma ne mutum ya haka zai zo da shi. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga Mu'adh dan Jabal yayin da ya tura shi karɓo zakka, tunda ya shugabantar da shi sai yake mai nasiha ya ce to in ka je ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, don haka kar ka yadda ka zalunci wani. In ka zalunce shi babu shamaki tsakanin shi da Allah subhanahu wataala, wannan addu'an tashi babu shamaki, direct Allah ya amsa. Haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato a hadisin Huzaifa yake cewa mafi sharrin shugabanni su ne masu wato handama wanda za su zama sun kuntata ma mutane ta hanyar kwawar dukiyarsu. Sannan wajibi ne shugaba ya zama ya ilmantar da mabiyansa ta hanyar wato ilimin addininsu da na zamani. Wajibi ne ya yi ƙoƙari ya samar da atmosphere, ya samar da wato yanayi wanda zai zama to ya sauƙaƙa masu sun samu ilimi, domin ‘yan adam da suke da ilimi su ne ‘yan adam da cikakku wanda za ka ga sun amfani kansu duniya da lahira. To wannan shi ne a taƙaice fasarar wannan kuɗuba, da fatan Allah ya shirya da mu, ya shirya da shugabanninmu, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa, ya sauƙaƙa mana, ya kawo mana yalwan arziki. Fitintunu da muke fama da su Allah ya kawo mana sauƙi, ya ba mu ƙaruwar arziki, ya ba mu ikon cin gajiyar arzikin. Allah ya shirya da mu da mabiyar da shugabannin namu. Wannan zaɓe da za a yi a nan gaba, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari wanda suke za su yi abin da kake so ka yarda da shi. Matattunmu da suka riga mu yan gaskiya Allah ka ji su gafarta musu, wanda kuma ba su da lafiya cikin mu gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya, ka sa ya zama to ka fara gare su. Mu kuma Allah ka ba mu ikon aiki da lafiya wajen bauta maka. Kamar yadda muke ta sanarwa, duk wanda yake da interlocks sababbi ko tsofaffi, muna nan muna project, muna aikin interlocks ta nan gaba, wanda muna son mu dangana shi da titi saboda sauƙaƙe ma masallata samun yanayi da su yi sallah cikin sauƙi. Allah ka amsa ibadun. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اعلموا يا أخي، لقد خلقنا الله سبحانه وتعالى في الأرض لنعبده وحده، ونظم لنا نظاما، ومن هذه النظام الرئاسة. قال الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وقوله: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. لقد جعل الشارع بلطفه حقوقا للرعية على الراعي التي واجب عليه أداؤها لرعيته. قال سبحانه وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. ولحديث عمر رضي الله عنه الذي اتفق الشيخان عليه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيتها ومسؤولة عن رعيتها، الخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. يا أخي الراعي، فعليك أن تحفظ هذه الحقوق. الأول: حفظ مقاصد الشريعة أو تسمى بالضروريات الخمس، وهي الدين والنفس والعقل والمال والعلم. الثاني: أن تعدل بين رعيتك. قال سبحانه وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة رضي الله عنه: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام عادل، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله تعالى، ورجل قلبه معلق في المسجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات نسب وماء وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. الثالث: أن ألا تغش لرعيتك، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم حذرنا أن نغش من تحتنا في حديث أبي يعلى معقل بن يسار رضي الله عنه فقال: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. متفق عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمر خلفائه بالعدل بين عباده رحمة لهم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وعليك أيها الراعي أيضا أن تجهد لهم غاية الاجتهاد في شؤونهم والنصح لهم. فقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم بهذا في قوله: ما من أمير يلي أمور المسلمين ثم لا يجهد لهم وينصح لهم إلا لم يدخل معهم الجنة. الخامس: وأن ترفق لهم وأن لا تشق عليهم. قال الله تعالى: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. وهذا حديث عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في بيتي هذا: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. رواه مسلم. السادس: وألا تظلمهم في مالهم، لقول الله تعالى: وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الظلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه: اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. وقوله من حديث حذيفة رضي الله عنه: إن شر الرعاء الحطمة. السابع: وتعليمهم علم الدنيا وعلم الدين. ولهذا يجب علينا ولا سيما أمير العام وولاة البلاد ووزرائهم أن يجهدوا حق الجهاد في أداء هذه الحقوق لنكون من الناجحين عند الله. ومن افترق في أدائها ستكون ذلك عليه أو عليك ندامة ووبالا في الدنيا والآخرة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزٍ ولا فاضح. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل هذا البلد نيجيريا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد ولاة أمورنا يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Aure na biyu, ina Alhaji Sani Suleiman? Sani Suleiman shi ne. To, alhamdulillah, a yanzu aikin kuma za a nemi aure a wurinka. Ina mai martaba Alhaji Usman Aliyu, za ka nemi aure a wurin Alhaji Sani na ainihin Hauwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni Usman Shehu Aliyu, ni ne wakili na Sa'ad Muhammad Tanko. Ina neman mashi aure na Hauwa'u Bature bisa sadaki ₦100,000 bisa sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم.